Duk sunnar da za ka fahimta, kar ka sake ka taɓa fahimtar ta ka fahimto wani abu wanda zai yi karo da Alƙur'ani. In haka ta faru, to ko dai ba sunna ba ce, hadisin ƙarya ne, ko kuma hadisi ne ingantacce, kai ne kai zarɓaɓin fahimta. Saboda da Alƙur'ani da sunna su ake kira shari'a. To ba zai yiwu kuma a samu karo ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Mutane ba sa lura da Alƙur'ani ne? Ba sa nazarin Ƙur'ani? Ai Ƙur'ani da ba daga Allah yake ba, da an samu karo mai yawa a ciki, da an samu tufka da warwara. To tunda aka ce maka dole ne kai aiki da Ƙur'ani da sunna, to ba zai yi kuma a ce sunna tana karo da Alƙur'ani ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Misali, akwai wani hadisin ƙarya wanda aka ruwaito shi a ƙarƙashin fassara ayar Suratun Najmi ko ayoyin Suratun Najmi. Ga yadda hadisin yake. Aka ce wai wata rana Annabi ya zo wurin kafiran Makka. Kamar yadda kuka ji mun faɗi cewa idan aya ta sauka sai Annabi ya zo wurinsu. "Aya ta sauka, kuna so in karanta muku?" In suka ce eh, sai Annabi ya karanta musu. In suka ce a'a, sai ya rabu da su, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wai sai Suratun Najmi ta sauka. "Kuna so in karanta muku?" Suka ce eh. Da ya zo yana karanta musu, sai ya zo daidai "A fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra." Yana zuwa daidai wannan wurin, wai sai Shaidan sai jeho wa Annabi wasu ayoyi. Sai kawai sai ci gaba da karanta waɗannan ayoyi. Sai kafirai sai suka ji, a yau Annabi ya faɗi gumakanmu da alheri. "A fara'aitumul Lata wal Uzza?" Ya ku mutanen Makka, kun ga Lata da Uzza? "Wa Manata thalithata al ukhra", da Manata ɗin nan ta uku. To wai kawai wai sai Shaidan ya jeho mishi "Tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja." Waɗannan manya-manyan alloli, to har musu manzan Allah muna fatan su cece mu ranar lahira. To wai da Annabi ya faɗi ya sujuda, su ma gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi sujuda. Wannan hadisin da ƙissar da yake cikin shi ana kiranta ƙissatul gharaniq, wato ƙissar manya-manyan gumaka da aka ce wai Annabi ya ce shi ma yana fatan su cece shi. To yanzu kaga wannan hadisin, abin da yake so ya nuna maka shine me? Annabi ya taɓa ambatan gumaka kuma ya ce shi ma yana fatan su cece shi ranar lahira. To yanzu wannan hadisin ya saba ma Alƙur'ani. To hadisin ƙarya ne, hadisi ne wanda zindiƙai suka rubuta shi. To kar ka sake ka fahimci abin da ke cikin hadisin nan a matsayin sunna, balle ka je kana wa'azi cewa sunna ta tabbatar da ana iya neman ceto da agaji a wurin gumaka saboda ga hadisin gharaniq. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A ƙarƙashin wannan, bai halatta maka ba ko kaɗan, ya kai ɗan uwa musulmi, kai hujja da wannan a matsayin ainihin wato hadisi, balle ka ce gashi ya zama sunna, balle ka fake da wannan ka nemi agaji wurin gumaka. Ga littattafai guda biyu wanda ɗa da uba ko malami da almajiri suka rubuta. Tsarki ya tabbata ga Allah. Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq. Wannan littafi yau shekaru 50 da wani abu babban malamin duniya Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta shi don yi tarwatsa wannan kissa. Ya ce Nasbul Majaniq, kafa tankokin yaƙi, igwa-igwa, li nasfi qissatil gharaniq, don a tarwatse kissar Gharaniq. Sarki ya tabbata ga Allah. Kai daga sunan littafin ma ka san maza sun yi aiki. Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq, ma'ana kafa tankunan yaƙi, kafa igwa-igwa domin a tarwatse wannan kissa. Ya biya tarwatse ta fes, ko ƙurarta ba za ka gani ba. Kun ji ɗaya? Almajirin shi a Sheikh Al'allama Ali Hassan Ali Abdulhamid Al'athari, shi kuma ya zo kusan shekaru 20 da suka gabata ya rubuta littafin Dala'ilu Tahqiq li Ibtali Qissatil Gharaniq.
Riwayatan wa dirayatan, dalilai na tabbatar da gaskiya domin ɓata wannan kissa ta cewa Annabi ya taɓa neman ceto wurin gumaka. Ya kwararo maka riwayoyin gaba ɗaya, sannan kuma a kanikance nuna maka rashin ingancinsu. Kaga waɗannan littafai, to kana buƙatar ka same su ka karanta su. Suna nan mallakar Darul Hadisi ne, za ka iya zuwa a yi maka ainihin photostat ɗinsu. To yanzu kaga wannan kyakkyawan misali ne na hadisin ƙarya wanda ya saba wa Ƙur'ani ko? To kar ka taɓa fahimtar abin da ke cikin wannan hadisin a matsayin sunna, domin in ka sake ka fahimci wannan, to baka fahimci sunna a bisa hasken Ƙur'ani ba, tunda Ƙur'ani bai ba da izini, hasali ya hana a nemi ceto a wurin wani wanda ba Allah ba. Wa kam min malakin fi samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ya ce ai a sararin samaniya akwai mala'iku da yawa, amma cetonsu ba zai amfanar da kowa ba sai Allah ya yi wa wanda ya so izini daga cikin mala'ikun, kuma sai Allah ya yi izinin a ceciwa ne. Wato in Allah ya ce wa mala'ika Jibril yi ceto, ba wai mala'ika Jibril zai shiga ne ta ɗiban mutane na zuba a aljanna ba, sai kuma Allah ya yi mishi landmarking, ya yi maki wane da wane da wane, ko kuma iya kaza za ka ceta. To yanzu idan ka fahimci wannan, to kar ka taɓa amincewa da duk wani abu wanda za ka ji shi ya zo a sunna amma ya naushi Alƙur'ani. Misali na biyu, wani mataccen hadisi da aka ce wai Annabi ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, wai mata ku nemi shawararsu, amma in sun ba ku shawara ku saba musu. Mata ku nemi shawararsu, amma in sun ba da shawara ka ku ɗauka. Haka hadisin ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, ku nemi shawararsu, amma in sun ba da shawara ka ku karɓa. Yanzu wannan hadisin mataccen hadisi ne, to kar ka taɓa ɗaukan shi a matsayin sunna. Abin da ke cikin shi kuma kar ka fahimci cewa daidai ne don ya yi karo da Alƙur'ani. Saurari Suratul Baqara aya ta 233 inda Allah ya ce fa in aradu fisalan an taradin, idan miji da mata suka ainihin nufi su yaye ɗan da suka haifa ko 'yar da suka haifa, an taradin, saboda sun yi yarjejeniya a tsakaninsu, minhuma wa tashawurin, da kuma shawara da suka yi isu isu, miji da mata suka yi shawara isu isu, suka yi yarjejeniya bayan shawara akan za su yaya ɗan, Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. To yanzu kaga in ka ce ya kamata a yaye yaron nan, in ta ce a mai gida a bashi ya ƙara shan nono, sai ka ce a to babu laifi, Allah ya kai mu lafiya. Yanzu a nan kun yi shawara ko ba ku yi ba? Ta ba da shawara ko ba ta bayar ba? Ka karɓa kuma kun yi yarjejeniya akan haka. Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi akan mijin da matan. Sai kuma hadisin ya ce shawiruhunna wa khalifuhunna, ku nemi shawararsu amma ku saba musu. Wannan shaidanin hadisi ne, ina fata an gane. To kaga irin waɗannan, to sai ka yi taka tsantsan. Don haka matakin farko kenan, a duk lokacin da ka samu hadisi cikin littafin Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunanin Nasa'i da Muwatta ta Imam Malik da duk wani littafi a duniya in dai ba Bukhari da Muslim ba duka, to kafin ka yi aiki da wannan hadisin to ka fara bincikar ingancin shi tukuna. Saboda haka limaman Juma'a ku kiyaye wannan shawarar. Ƙa'ida ce a duk duniya, in dai hadisin ka ba daga Bukhari ko Muslim yake ba, duk gaggawarka a magana sai ka faɗi matsayin shi ko kuma sai ka faɗi matsayin shi daga wani malami. Kai ka ce hadisin sahihi ne ko kuma ka ce wane ya ce sahihi ne, amma bai halatta maka ka ruwaito wa musulmi hadisi ka ce Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta daga Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce kaza, kawai ka ja baki kai shiru ba. Yana nuna baka san baka da kan gado a cikin maganar malaman hadisi, kayi hawan kawara. Duk hadisin da baya cikin Bukhari da Muslim, Ku lura cikin maganganu na, duk saurin da nake, duk gaggawar, duk zafin, duk sanyin da na ɗauka, ina son ka je ka bibiyi kasusuwa na. Duk hadisin da zan magana sai ka ji na ce Ahmad ya rawaito da isnadi kyakkyawa ko da isnadi ingantacce. Ba magana ce wadda kawai take kaɗawa a cikin kaina ba. Na san abin haka yake, kuma ina faɗin magana ne ina tunkarar duniyar ilimi. Duk waɗannan karatuttukan bayan 'yan kwanaki za ka je ka same su akan intanet, kuma duk duniya bin su ake yi. Har waɗanda ba Hausawa ba, malaman Larabawa da wane ne, duk bi suke yi. Suna bibiyar kalmomin Larabcin da nake faɗi, suna kimanta abin da nake faɗi a haka. So ba magana ce kawai, kar ka ji Albani kawai ya ce hadisin ya inganta, yana cikin Abu Dauda, yana cikin Nasa'i, ka ɗauka kawai yana kamawa ne. Magana ce nake faɗi, tarihi ne nake aikatawa. Nan gaba wasu za su zo su yi bincike, wannan abin da yake da ilimi ne ko kawai yana faɗi ne don ya rena hankalin mutane. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka duk lokacin da za ka fahimci hadisi, ya kai ɗan uwana, to ka tabbatar da cewa ka fahimce shi a bisa hasken Alkur'ani. Idan da za ka samu wani hadisi ya ce a rinka yin sallah a zahar raka'a ɗaya, to ba za ka ɗauki wannan ba. Me yasa? Saboda wannan ya saba abin da Alkur'ani ya zo da shi. Alkur'ani ya zo da umarni da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a yi koyi da shi. A cikin sunna ingantacciya, Annabi yana yin sallah a zahar raka'a huɗu, a kasuru yana yin ta raka'a biyu. To duk sanda wani hadisi ya zo ya ce a yi raka'a ɗaya, sai a ce wannan ya saba ma Alkur'ani, ya saba wa hadisi. Kamar yadda wancan hadisin shawiruhunna wa khalifuhunna ya saba wa Qur'ani kuma ya saba wa hadisi. Saboda lokacin sulhin Hudaybiya da Annabi ya ce wa sahabbai su yi aski, sahabbai suka ga nauyin abin, shi bai ba, ya ce su yi. Da ya je sai ya samu matar shi Ummu Salama, ya ce na ce wa musulmi su yi aski sun yi. Sai ta ce ai ba za su yi ba. Sai ce me yasa? Sai ta ce ai kai ba kai ba, ka je ka fara yi, kar ka ce kowa ta tafi a sauke, kowa zai yi. Sai ya ɗauki shawararta, yana aske kanshi ya yanka dabba shi, kowa sai ya yi. Yanzu Annabi ya yi aiki da shawarar matar shi Ummu Salama. To akwai irin wannan a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya taɓa consulting, ya taɓa tuntuɓar yar shi game da irin wannan. Ma ahdha lil mar'a, Fatima, me ya dace wa ya mace? Me ya dace wa ya mace? Ya ce Allah tarar rijala wala yara har rijalu kazalika. Hadisi ne sahihi, yana nan cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda. Me ya dace wa ya mace? Yanzu kamar yana neman shawarar ta ne, ya kamata mace ta rayu? Ce kar ta ga maza kuma kada maza su ganta. Kada ta ga maza kuma kada maza su ganta. Wannan kawai shine mutuncin ya mace. Amma matuƙar mace ta ga maza, maza suka ganta, al'amari ya lalace mata, ta ci baya, ta zama uncivilized, ta zama bagidajiya, ta zama baƙauya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a, kun ji bayani dangane da ka'idar farko, shine kar ka taɓa fahimtar sunna ta saba wa Alƙur'ani. Jama'a, kun riƙe wannan da kyau?